Mu me ruhin mu? Ruhi ko ruhu ita ce ruhin mutum. Ita ma ruhin tana da nata ruhin. Ba kai ma kana da shugaba ba, to shi ma shugaban ka yana da nashi shugaban. To mu ma muna da ruhi, ita ma ruhi tana da nata ruhin. To ruhi shine hankali. In akwai ruhi, ruhin ka ba ta da hankali, ba amfaninta. Kai ma in kana da rai, in ba ka da ruhi ba amfani. Bambanci tsakanin ruhu da nafsu shine tambayan ko? Mama sun ce akwai bambanci tsakanin nafsu da ruhu. Malaman luga suka ce shi nafsu akan ce mishi ruhu, amma shi ruhu ba za ka taɓa kiran shi da nafsu ba, ko ma ka ce sai ka fayyace. Amma dai shi nafsu an fi faɗan shi abin da yake rataya da jiki. Saboda ai ita nafsu tana rataya da me? Da jikinka. Shi kuma jikinka me yake rataya da shi? Ƙasa. Saboda haka wannan shine nafsu. Akwai bambanci tsakanin, in ji malamai, in ji malaman lugha suka ce shi nafsu tattasilu dilala bil badan, kai na jiki ne. Ita nafsu tana da alaka da jikinka ne. Kuma nafsu ita take sa ka ga mutum yana watsal watsal, me zai yi, ya je can ya dawo nan, ya me ya ɗau wannan. To nafsu kenan ita take sa ka wannan. To ita kuma ruhu ita ce za ta ba nafsu ikon yin wannan. In ba ruhu ta yaya za ka yi wannan? An ɗauka ranka ko sai aka mutu ya mutu zai taka ta haka ya mutu kenan. Ita ma nafsu ta gama aiki. Saboda haka nafsu ita tana da alaƙa ne da jiki fakat. Wa qad tutlaqu nafsu ala zat. Kuma nafsu akan ce mata zatin asalin mutum. Kai karan kanka za a iya ce maka nafsuka, kai da kanka kenan za a iya ce maka nafsu. Allah subhanahu wataala ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunan ku, ai kar ku kashe asalin kanku, wani ya kashe wani. Kaga zatin mutum ake so kar ka kashe shi. Saboda haka wannan shi ake nufi da haka, in ji malamai suka ce shi ma nafsu akan kira shi da zatin mutum, kuma nafsu akan kira shi da jini. Idan muka ɗau malaman fiqh mai suka ce ma la nafsa lahu sa'ilatun la yanjisul ma idza ma tafi, dabban da ba ta da jini mai kwarara. Anan zaka ce ma la nafsa lahu wanda bai da gai, ana nufin wanda bai da jini mai kwarara ne. To in dai ba ta da wani jini mai kwarara, in ta zuba a jikinka, wannan sallan ka ta yi. Kaga anan shi ma ana nufin ma la nafsa lahu sa'ilatun wanda bai da jini mai kwarara ne. Ba za ka ce wanda ba ta da rai mai kwarara ba, bai ma daidai ita ba. Kaga sai dai rai. Malamai suka ce, malamai fiqh, to kaga su ma'ana me suke nufi? Abi ma'ana addam suke nufi, jini. Shi ma jini yakan ɗau ma'anan nafsu. Wa ruhu la tutlaqu fihi dilalatun ala al-badan inda infiradihi. Nafsu yanzu in ta fita ita kadai ba a ce masa nafsu ba, yanzu ta koma ruhu. In ta fita ita kadai kawai, to nan ta koma ruhu, ta koma zuwa ga Ubangiji, ta tafi kenan. To wannan ita ce ruhu, in ji malamai. Da wasu tlaqu ruhu wa yuradu biha alhawa almutaraddid fi jism al-insan. Malamai suka ce shi ma ruhu akan kira shi da numfashin da mutum yake yi. Ba mutum yana numfashi ba, to na numfashin da kake shi ma ruhun ka ne. In babu shi kana rayuwa? To kamar in babu ruhu ne, in ba numfashi ba rayuwa, in babu ruhu shi ma ba rayuwa. To da ruhu da wannan numfashin duk ana kiran numfashin nan bi ma'anar ruhu. An dosu malaman. Saboda haka nan malamai sun saɓani, malaman luga kenan nan suka yi wannan bayanan. Amma su kuma malaman sufanci da suka yi bayani akan haka, shi Maulana Sheikh Ibrahim Inyas ya faɗa a cikin Firiya da Tafsir, ya ce Arruhu min hadratillahi tabaraka wa ta'ala. Ita ruhin mutum wata halara ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, domin ita ce take sanar da kai Allah subhanahu wa ta'ala. In ba ruhi ba abu da zai sanar da kai Allah. Ita nafsu ita alakanta da ƙasa take, ta kuma ruhi alakanta da Allah ne take sanar da kai Allah. In dai nafsinka, ruhinka baka saba mishi da aikin alkhairi ba, to duk abin da zaka yi to haka zaka tafi aikin shari. Amma in nafsu ya kafe ka dabar da shi, to duk abin da nafsu zai bai isa ba. Ita ruhi ita halaga ce ta Allah subhanahu wataala, in ji Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu.
Yanzu idan muka ɗau faɗin Allah ta'ala da ya ce wala faktu fihi min ruhi, me ake nufi? Na sa mishi, na mishi numfashi daga halara na ruhi a nan ba ruhi na ba ne, ma'ana wata halara ce daga gare ni na sanya wa annabi Adam saboda ku mishi sujjada. Saboda ka ita ruhi tana da alaƙa ne da halara ta Allah subhanahu wataala, in ji Shehu Ibrahim Inyass. Malaman sufanci suka ce dai annafsu albadan, ita nafsu alaƙanta da badan ne kawai, ba ta ɗaukar wani rai ko numfashi kwata-kwata, ita alaƙanta kawai da badan take. Aljasad min haza turab, jiki shi kuma da me yake alaƙa da ƙasa. To kaga nafsu tana da alaƙa da kai, kai kuma kana da alaƙa da ƙasa. To alaƙan dai nafsu a taƙaice da ƙasa take. In ta yi alaƙa da kai, kai ma ɗin da ƙasa aka yi alaƙa, da ƙasa aka yi ka, ta zo ta manne maka, a ƙaƙe dai tana so kai ma ka koma ƙasan nan ne, ita nafsu kenan. Amma ita ruhu tilka hadratul muqaddasa, wata halaga ce tsarkakakkiya take so ta kai ka zuwa ga wannan gurin. Ita kuma annafsu wallahi yuhibbu illa guju ilai, tana da alaka da ƙasa, ba abin da take so kawai sai dai ta ka koma kaskantacce. Ita ce take son ta ka koma zuwa ga halaran Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka daga nan ne za a fara faɗa. Annafsu ta kada ruhu, to ka koma asfal safilin, shikenan. In dai nafsu ta kada ruhu, ka koma asfal safilin, makaskanci ne kai yanzu, kai sata, kai kashe-kashe, kai me. Kaga nafsu ta kada wannan ruhu, to da ruhu ya ita ce halaran, to an kare ita ya za a yi? Kaga ba aiki. In kuma ita ruhu ta buga ta fyaɗa nafsu da kai, ta buga ta ƙasa, to sai ka zama na kai ba wanda ka sani sai Allah kai, sai ibada. Dama ita ruhu halaran Allah ne. Kaga daga nan ne sai ka zama na aikin ka kawai na Allah da annabi. Da fatan Allah ka sa ruhin ta kare nafsun idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne dama rai ta kaskashi kashi. Akwai nafsul amma ta bi so, to ita ce nafsu da ka sani wanda take sa ka wantsal wantsal ka mai kake so. Wannan ita ce wanda in dai ta kada ruhu ka bani niyya za ta aikata, ta sa ka dinga aikata abubuwan da Allah hana ka kai. Ita ce nafsul ammara biso. Akwai kuma nafsul lawama. A lokacin ne ake zuba wannan faɗan, kai ajin alkhairi in ɗan shiri shiri ana da jin wanne zai kare wanne. Amma in an gama ruhu ta kare nafsu, sai ranka ta zama cewa nafsul mutma'inna, a nan take koyi ibada ne aikin ta ita. Saboda haka kaga wannan lokaci ruhu ya kare nafsu. Saboda haka malaman sufanci suna nuna mana cewa shi ruhu ita ce ta halaga ta Allah subhanahu wa ta'ala. In ba ita, to in aka kare ita ba amfanin ta, kawai zama take a zuciya, kawai da kana da rayuwa ne aikin shari za ka yi ta aikata. Amma in tana nan ba ana zubawa kai aikin alkhairi kai na shari, in ta kare wata ta kare nafsu ka huta, in ji malamai suka ce. To shi kuma hankali fa, an yi maganar rai, an yi maganar ruhi, to ita kuma hankali fa. To kaga mu bai ruhin mu, ruhi shine ruhin mutum, shi kuma ruhin shi shine hankali. In ruhi, wannan maganar malaman ma'arifa ce, to wanda ya gane gaskiya ya gane. Mu me ruhin mu, ruhi ko ruhu ita ce ruhin mutum, ita ma ruhin tana da nata ruhin. Ba kai ma kana da shugaba ba, to shi ma shugaban ka yana da nashi shugaban. To mu ma muna da ruhi, ita ma ruhi tana da nata ruhin. To ruhi shine hankali. In akwai ruhi, ruhin ka ba ta da hankali ba amfaninta. Kai ma in kana da rai, in ba ka da ruhi ba amfaninka. Wannan shine bayanin wannan magana, da fata an gane. Saboda haka malamai ma'arifa suka ce al'aqalu ruhan li ruhi wa ruhu ruhan lil jasadi, jin malaman ma'arifa. Fa ala hadha al insan indahu ruhul hayawani wa ruhul insani. To akan wannan ne akwai ruhul hayawani, akwai kuma ruhul insani. Ruhul hayawani shine ruhi mutum zai ce na dabba kenan, nawa asalin mutum me Haiwanin naɗiq ne, dabbobi ne su masu magana. Saboda haka akwai ruhin ka wanda da shi ne za ka yi komai, to na ruhul haiwani ne, kuma shi za ka kira da annafsu. Shi kuma wanda zai sa ka zama da cewa ibada za ka dinga da hoton Allah shine ruhul insani, ruhi na mutum an tsanka, wanda a nan ne ka zama mutum na Allah da annabi, wani ya koma ahu. Kaga kenan ita ruhul hayawani annafsu, ruhul insani ruhu. In ji malamai suka ce to duka zaka bambance tsakaninsu. Shi ne abin da ake nufi da tsakanin bambancin ruhu da nafsu. Saboda haka wasu malaman dai suka faɗa, malaman sufanci suka ce a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala za su maka bayanin da zaka gane. Ka ce Allah subhanahu wataala ya ce Allahu wata ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah yana karɓar rai idan ta mutu, wanda kuma bata mutu ba ana ansar ranta dai a cikin bacci. To me ake nufi a nan? Abin da ake nufi shine Allah subhanahu wataala in ya ansa ruhu na asalin kenan, ka mutu kenan fa. Amma kuma an kaga mutum yana bacci, nafsin ka ne ta mutu, ita kuma nafsi takan tashi, ita kuma ruhu ba ta tashi. In ruhin ka ya tafi, ka tafi kenan kai ma ɗan. Amma an nafsa tafi takan dawo. Yanzu in mutum yana bacci, to nafsin ka ne ya fita, sai ga mutum ya ta munshar yana bacci, yana mun gida, yana zuwa zai he, to nafsu ta dawo a lokacin, an raya maka nafsin ka. Amma in kuma ruhu ya fita, duk muginan muginan ka ka ƙone a wata duk baka sani ba, wannan ya fita shi ba dawowa. Amma ita nafsu kana jin suk kana a to ta dawo kenan, ita tana dawowa, tana jin alama alama haka haka sai kaga ta dawo. Ko bacci kana ana sada maka wayewa kana tashi ba, nafsu a lokacin ta tashi ita waɗan. Amma in kuma ruhu ta fita, ta fita kenan. Saboda haka malamai suka ce shine bambancin nafsu da ruhu. A taƙaice dai nafsu tana dawowa in ta mutu, ita ruhu in ta tafi ta tafi kenan, ita ce rayuwar naka, in ji malamai suka ce. To saboda haka in ruhu ta fita, ita ce ruhun haƙiƙi na gaskiyan, in ta fita ta fita kenan. Ita kuma nafsu in ta fita takan dawo, sai ga ka farka daga bacci. Mutum yana bacci ka ce nafsin shine ta mutu, mutum yana mutuwa sai ka ce ruhin shine ya mutu, in ji malamai. Da haka al'insan ya tanaffas wa ya taharrak ma dama fi ruh. Idan mutum yana da ruhi a tattare da shi, mutum yana numfashi, ya munshari, ya mugina, ya me, in akwai ruhu kenan. In kuma nafsu ya fita, to mutum bacci kawai zai, amma za ga kuma yana motsi. Amma in babu nafsu, in bi ma'ana in babu ruhu, mutum ba za ta taɓa gani ya motsi ba, sai da ji shi kyam shi kenan. To babu ruhu, ruhu ta fita, amma kuma ko nafsu tana nan ba amfaninta. Ka gani an tana nan yaya ta tashi ita kanta nafsin? Kaga in ruhu ne ya faɗakar ita sai ta tashi. Yanzu babu ruhu, ko ta tashi ya za ta yi? Sai da yi ta haka nan ba da man tashi. Ka gani, saboda ruhu ba ta baka ikon da za ka tashi, an cire ta, kawai nafsu ne a tattare da kai, ba amfaninta. Saboda haka wannan shine amsa na wannan mutumi akan cewa bambanci tsakanin nafsu da ruhu. Kuma haka ma ana lokaci da haka a nan za mu dakata, duk tambayoyin nan sun mutu sun yi lokacin ma. Saboda haka mun ma rage wasu ne ma haka. To ana ga mu kai haƙuri muka ja aya ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka a nan za mu dakata, a fatan Allah ka saka mu iya mu da alkhairi, Allah ka saka mu malaman mu da alkhairi, Allah ka yi mana bukatun mu, Allah ka zauna da Najeriya lafiya, jihar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.